Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a cikin shirin mai albarka mai suna Ni Ɗan Ƙwallo Ne daga tasharmu mai albarka Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin sauran ma'abota ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Kamar yadda muka muku bayani, muna ci gaba da zaƙulo haziƙan 'yan ƙwallo a kowane sassa suke domin mu tattauna da su. Yau ma mun samu baƙonmu wanda ya fito daga garin Gwada nan Shiroro Local Government, jihar Neja. Da farko dai za ku ji sunan shi a bakin shi. Assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Anika.
Menene takaitaccen tarihinka?
Tarihi na a game da ƙwallo ba?
Eh.
To, ni dai gaskiya A rayuwana na tashi ina buga ƙwallo tun ina ƙaramin yaro sosai.
Ɗan increasing volume.
Saboda a game da ƙwallon ƙafa ma dai gaskiya ban tsaya na yi makarantar boko da kyau ba saboda ƙwallo. Don lokacin ko an tura mu makaranta ba ma zuwa, sai mu tafi buga ƙwallo. Still a rana muna iya buga ƙwallo sau uku ma. Mu buga da safe, mu buga da rana, mu buga da yamma.
Kana dai so ka ce min tun yarintanka ka mai da ƙwallo tamkar abin da ka ɗauka sana'a, abin da za ka iya ci a cikinta, ka iya sha, ka iya tufatar da sutura, ka iya tufatar da kanka.
Gaskiya kam, don na ɗauki ƙwallo da muhimmanci a rayuwana gaskiya fiye da komai ma na wasanni. Don gaskiya yadda na ɗauki ƙwallo, kai, gaskiya ina son ƙwallo fiye da komai da nake so na rayuwa haka nan.
Kamar a yanzu dangane da tasowanka, tun tasowanka kana yaro kana muradin ƙwallo, kana son ƙwallo. Kawo yanzu wace ƙungiya ne ka samu kake buga ma ƙwallo? Saboda ka san duk inda ka tashi, duk abin da ka tashi kana so, idan girma ya zo kakan samu na ci gaban shi. Kawo yanzu wani ƙungiya ne kake buga ma ƙwallon?
Eh to, yanzu a zaune ina buga 11 Player ne. Amma a baya da suka wuce na je wasu teams, na je Abuja, na je Nasarawa. Don mun taɓa zuwa wani wuri muka yi farkon screening nan da na fara yi a rayuwana Abuja ne. Mun je aiki tare da ogana, aiki muka je yi ma ranar. Sai muka je muka taras ana screening. To dama mu yana da mota, muna tafiya da mota ne. To duka takalman ƙwallon mu yana ciki. To ranar ban ma zo da takalmin ƙwallo ba, aro mu aka yi. Muka ga ana yi kawai ne dressing. Allah da ikon shi ban taɓa zuwa na ga jama'a haka ba. Na zo na ga 'yan ƙwallo sosai a wurin har tsoro ya kama ni.
Kana tunanin kamar ba za ka
Eh, kaman ba zan iya ba. Na ga 'yan ƙwallo ne a wurin an fi 50. Kuma an ce ana son mutum 20 ne. Kai an fi 60 ma. Ina gaya ma. 'Yan ƙwallo ne asalin 'yan ƙwallon ka gansu da takalma masu kyau ba irin wanda muke sawa namu na ƙauye ba.
Na'am.
Na je na gansu a wurin. To, ogana ya ce in yi dressing, ya yi dressing, ni ma na yi dressing. Aka yi shock up, aka yi shock up, aka raba ƙwallo. Mu aka ba mu abinci. Ana bugawa ana zaɓa, ana bugawa ana zaɓa. Allah da ikon shi aka kawo kaina sai aka sani. To, iya abin da ka iya dai shi za ka buga a wurin.
Tabbas.
Ranar na tabbatar da cewa ƙwallo gaskiya akwai sa'a da yawa a cikinta. Da na shiga, Allah da ikon shi dai iya dabaruna da na iya da kuma ikon Allah.
Ka taka rawar gani.
Eh, gaskiya in na riƙe ƙwallo, an san ƙwallo a ƙafa na ma yana wahala. Gaskiya. Mutumin ya gani dai ya kira ni ya ce min ya sunana, sai na ce mai sunana Abubakar. Ba Kano ne ma mutumin. Ban taɓa mantawa. Sai ya ce ya cire ni, sai ya ce in je waje in tsaya. Sai na je waje na tsaya kenan. Aka cire wayanda za a cire. Muka rage ba mu wuce mu 40 ba, aka ƙara raba mu fufil kuma. Still na ƙara ƙoƙari ya ƙara cire ni. Allah da ikon shi da aka zo last screening ina ga mu 30 muka rage. Muna cikin fili sai ya hura usu ya ce a zo. To wayanda suka rugo da gudu suka zo, ni ma ina cikinsu. Sauran da ba su zo ba a wurin ya yi dropping mutum 10.
Ah!
Ba wai ba su ƙwallo ba, suna ƙwallo.
Kawai saboda ya hura usu ba su zo ba.
Kawai saboda ya hura usu ba a zo ba, su da suka yi delayin a baya, sanadiyan da ya sa aka yi dropping nasu kenan.
Aka sauke su.
Mu muka je Abuja can Area 3. Muka je akwai wasu baturai da suka zo aka yi scouting program. Suna zaune suna kallo a wurin. Amma da aka je scouting ɗin mu ba mu samu bugawa ba gaskiya. Don abin ya yi wani coaches ɗin su suka zaɓi iya players su wanda suke so suka sa kenan.
Waɗanda suke so.
Shine suka buga. Aka dai ba mu jersey Sai aka ɗan ba mu kuɗi. Sai kowa ya kama gaban shi kawai. Muka dawo gida.
Lalle ka taka rawar gani a ƙwallon ƙafa, wanda ya samu dama har ya je Abuja ai yayi ƙoƙari. To kamar a shekarun baya an same ka da wani rauni, ka ji rauni wanda raunin har ya kai ga ana tunanin ba za ka iya dawowa ƙwallon ƙafa ba sakamakon karaya da ka samu. Ko za ka iya mana bayanin ya ka ji a lokacin da ka samu wannan raunin, duba da a lokacin kuma kana jin daɗin ƙwallon kuma kana son ta ka samu wannan raunin? Ya aka ji a wannan lokacin?
Lokacin ba zan manta ba, ni da Abdul ne. Wani yaro ana ce mai Abdul Tuka, an fi gane shi da Tuka.
Eh.
To lokacin muna tare da shi ne 247 muna tare da shi. Lokacin muna yawan zuwa Tawali. Akwai wani sabon team da aka buɗe a Tawali. Coach Ajawo ya buɗe team ɗin. Na manta sunan team ɗin, something menene? Na manta dai sunan team ɗin. Muna zuwa. To ranan dai na yi dressing ɗina, na zo gidansu, na biyo mai kenan za mu je filin. To ni kuma ina sauri, lokaci ya ƙure. Sai maman shi ta ce za ta aike shi. Sai na ce to gaskiya ina ga sai zai zo ya same ni a fili. Ban ma fita daga gidan ba, muna cikin magana sai ga wani abokina baban gida ya zo da mashin. Sai ya ce ina zan je? Ina ta nema na ya ji gidanmu. Sai na ce eh, ina so in je Tawali ne. Sai ya ce to mu je ya kai ni. Sai muka tafi Tawali. Muna zuwa filin sai na ga ba su fito ba. Sai ya ce mana in raka shi hayin baro zai je ga wani. Sai na ce mai ina so in yi training ne. Sai ya ce mun ai yanzu za mu dawo, ba za mu daɗe ba. To tafiyan kenan fa muna ciki, a nan ne muka samu accident ɗin. Har na karye a cinya lokacin ƙwarai. Ba zan manta da wannan abin ba. Da takalmin ƙwallo a ƙafa na.
Karaya a cinya fa ba wasa ba. Kuma an samu sauƙi yanzu ka dawo kana taka leda.
Karaya a cinya. An samu sauƙi gaskiya, ina taka ƙwallo sosai ma kam.
Kana ga yanzu kana taka leda ka kaman 100% kaman a kafin lokacin da ka karye.
Ƙwarai sosai ma kuwa.
Duk ƙarfin ɗan tsaro, duk ƙarfin abokin hamayya, kana ganin idan ya zo za ku iya gogayya da shi duba da ka samu wannan raunin a cinya?
Ƙwarai. Saboda yawanci mutane za ka ga wasu in suka samu karayan nan yana yawan tashi musu shekara-shekara yana tashi. Amma ni tun da aka mun ɗauri, sau uku aka mun ɗauri bai yi ba. Lokacin saboda ina shan wahala. Idan aka mun ɗauri na tabbatar da bata yi ba, amma saboda zafin da nake ji sai in yi shiru. Mai ɗaurin ya gama ɗaurewa ya wuce abin shi a bashi kuɗi. Amma Allah da ikon shi wani da ya zo daga Kano bai ma ansa kuɗi a hannunmu sosai ba. Ina ga lokacin nawa ya ansa kwata-kwata 4,000 ne ya ansa. Ya mun ɗaurin nan. Shi kenan kawai. Daga ranar shi kenan ni na fara tafiya da kaina.
Aka samu Aka samu sauƙi.
Aka samu sauƙi. Shi kenan fa, kuma ƙafan ba ta taɓa tashi man ba har gobe.
Duba da agogo na ta hararen mu. A kwanakin baya an ga kana ta posting ɗin hotuna kun je Abuja har da kai da abokinka wani namba uku baƙi. To kuma ana nan kwatsam sai aka ga ka dawo bayan da duka 'yan uwa da abokai kowanne ya gama ma murna da cewa ka riga ka tafi. Ina ga ba shi ban da wancan tafiyan da kai ne na farko. Wannan ƙila tafiyan ka ne na biyu kenan ko? Don abokai da 'yan uwa ana ta ma murna shi kenan Abubakar Anika ya riga ya samu daman tafiya, ƙila daga nan ma sai ƙasar waje. Kwatsam kawai sai aka ga ka dawo ba zato babu tsammani ba tare da ma ɗan uwan naka ba. To ko menene ya faru a wannan lokacin?
To, abin da ya faru a wannan lokacin da muka je wuri an anshe mu hannu bibbiyu. Ba mu biyu muka je ba, mu huɗu muka je. Da baƙi ɗin, da Osita, da Kelechi, da ni. Nan ne mutumin ya zo ya gama mana training ai. Ya zaɓe mu mu huɗu muka je Abuja. Da muka je Abuja, muka je aka ba mu wurin kwana da komai da komai, komai mai kyau a wurin. Gaskiya academic ɗin strong academy ne. Ana ba da abinci, ana ba da komai. Amma abin da aka zo, mun zo muna training lafiya lafiya. Saboda da aka fara training a cikin mutanen da muka je tare da su, ni aka fara ɗauka a cikin wanda suke academy ɗin. Ni sunana ya fara shiga list before wani wanda muke tare sunan shi ya shiga. Ni suka fara ɗauka, mai academy ɗin yana gefe yana ɗaukan mutane. To, Allah da ikon shi akwai wani abu da ba mu sani ba ne, daga baya abin ya zo ya ɓullo. Inda aka fara samun matsala kenan. Suka ce ko kai Muslim ne ko kai Christian ne, duk ranar Sunday sai ka riƙa zuwa church. Kana ji? Sai muka je church ɗin. Church gaskiya church har church.
Aka je muka zauna, ga fasto ya gama abin da zai yi, komai da komai. To sai suka fito da mu sababbi, aka ce a zuwa yi mana hoto. Sai muka fito aka mana hoto, aka ba mu Bible sababbi da wasu takardu dai, har da abincin ci, drinks a cikin jaka. Kowa mu da muka zo sababbi aka ba mu, kuma aka ɗauki hotonmu a wurin. Sai wani abokina baƙi ɗin ya ce min, "Kai, wannan hoton da ake ɗauka, amma kana ganin ba za a yi posting ba a ce mun zama Kiristan?" Sai dai dariya dai. Sai na ce mai, "To gaskiya ni dai ban sani ba." Sai ya ce min, "To gaskiya fa abin da yake tunani kenan." Gaskiya da na dawo sai na kira yayana a waya, nake gaya mai abin da yake faruwa, domin shi yake tura min da kuɗi nake siyan abin da nake so in ci. Don saboda abincin da za a baka a camp ba lallai ya wadace ka yadda kake so ba.
Ba zai wadace ka ba.
To sai na gaya ma yayana, ya ce min to, yayana ya ce min, "To fa kar in ƙara zuwa." Sai na gaya ma abokina ɗin. To son da ya zagayo ba mu je ba. To fa coach ɗin ya dawo yana ta faɗa, yana ta faɗa, me yasa ba mu je ba? Musulunci musulunci ne, kafirci kafirci ne. To.
Wato abin da ya zamto kamar dai addinanci za ake so a gwada kenan.
Yawwa. Wai ko su Kiristan ne za su iya zuwa su yi addu'a a masallaci? Ai ƙwallo ne, ana son ci gaba. Ka san mu kuma mun zo daga ƙauye ne, ba mu saba ba.
Ba ku saba.
Ba mu saba ganin wannan ba, dole za mu yi magana.
Dole ne abin da yake faruwa.
Kuma wanda ya kawo mu wuri suna muna tare da iyayenmu, dole mu ma iyayenmu bayani, ba za mu yi abu a cikin duhu ba. Duk saboda duk abin da za ka yi ba albarkar iyaye akwai matsala.
Tabbas.
To dalilin da yasa na kira gida na gaya musu kenan, aka nuna min kada in sake zuwa. Ban sake zuwa ba. To only problem ɗin da muka fara samu da coach ɗin a academic ɗin kenan.
Sannan sai abu ya girma kuka dawo.
Sai abu ya zo ya girma. Ba wai duka mu muka dawo ba. Dama already da Osita da Kelechi ɗin an riga an gama last screening, a yi dropping nasu sun dawo gida.
Na'am.
Mu mun riga mun zama team, har jersey an bani. Ni ina da jersey na da training jersey ina da shi. An riga an bani. To wannan abin nan dai shi abokina da muka zo wani sati za mu je training, to sai ni na zo late. Kuma na sa earpiece a kunne ina tafiya. An fara shock up. To abokina riga da kaiwa fili, ni ina bayan shi. Ina zuwa filin na cire jakana zan yi dressing, coach ɗin ya ce kada ma in yi dressing, in ɗauki jakana in wuce gida. Ban ce mai ƙala ba, ba abin da na ce mai, sai dai na sa jakana da na zo da shi, na juya a wurin, na je na yi wanka, na ɗauki jakana kawai na dawo gida.
Abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan. Sakamakon assistant coach ɗin muna da understanding da shi sosai gaskiya, saboda wata zubin abubuwan suna ɗan cije mai, shi ma mukan ɗan yi mai alheri.
Na'am.
Shi ne ya ce min kada in damu, zai kira ni, akwai wani team a Nasarawa zai kai ni wurin. To na zo na je Nasarawa.
Yanzu a matakinka na ƙwallon ƙafa wani gurbi kake bugawa? Ga dai lokaci yana ta hararen mu a gaggauce.
To ni attacking nake yi.
Attacking kaman gefen hagu ko gefen dama ko namba 9?
Eh, duka ukun ina iya bugawa. Ina buga 7, ina buga 11, ina buga 9.
Amma naturalin ka?
11.
Kana buga 11 kenan.
11.
Kana nufin kana buga gefen dama, gefen hagu kenan.
Eh, ta gefen hagu.
To a matsayinka ɗan ƙwallo na gefen hagu, idan aka baka dama aka ce ka zaɓi 'yan tsakiya guda uku waɗanda za ka ji daɗin buga bal da su a iya nan Gwada Shiroro Local Government, kamar su wane ne za ka zaɓa? Zaɓin farko akwai Baban Daza, akwai Galuwe, akwai Ɗan Tsuga. Zaɓi na biyu akwai Mustapha Pedri, akwai Wizi, akwai Bamfasi. Zaɓi na uku akwai Usman Oscar, akwai Papake, akwai Ekeja. Zaɓi na huɗu akwai Neru, akwai Eleja Runi kenan, sannan akwai Tutsi Isko. A cikin waɗannan 'yan uku guda huɗu, wasu 'yan uku ne zaka ji daɗin bal da su a matsayinka mai attacking?
To, wasu shekaru da suka wuce a baya, yanzu ina ga an kai shekara 3.
Eh, ai zaɓa kawai za ka yi, ba fashin baƙi. Zaɓa kawai za ka yi. Akwai dai Baban Daza, akwai Galuwe, akwai Ɗan Tsuga, akwai Mustapha Pedri, akwai Wizi, akwai Bamfasi. Sannan akwai Oscar, akwai Papake, akwai Ekeja. Sannan akwai Neru, akwai Eleja, akwai Isko. Kawai zaɓi za ka yi, ba fashin baƙi.
To.
Baban Daza da Ɗan Tsuga da Wizi.
Ai ka ɗauko wani daga wani gidan.
Ok.
So ake yanda suka zo haka za ka zaɓe su. Baban Daza, Gaduwe, Ɗan Tsuga. Sai Mustapha, sannan wannan ajin kenan.
Ba sai an ja ba. Baban Daza, Ɗan Tsuga, abin Gaduwe.
Kana nufin kana zaɓin farko kenan.
Eh, zaɓin farko.
To a cikinsu Baban Dazan, Gaduwe, Ɗan Tsuga, zaɓi gwanaye guda biyu.
Ɗan Tsuga da Baban Daza.
A cikin su biyun, Ɗan Tsuga da Baban Daza, zaɓi gwani guda ɗaya.
Ɗan Tsuga.
A cikin Ɗan Tsuga da Abu Anika, ka zaɓi gwani guda ɗaya.
Abu Anika na zaɓa.
Shi kenan. Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mu da wannan haziƙin ɗan ƙwallo, wato Abubakar Anika, daga nan Shiroro, daga nan Gwada, Shiroro Local Government, jihar Neja. Idan yau ne kuka fara bibiyan mu, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna like, ku yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Taskar Wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharinmu. Mun gode. Assalamu alaikum. Gode.